Badar shine yaƙin farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da Qurayshawa. An kashe Qurayshawa, manyan Qurayshawa da yawan gaske. Wannan abu ya musu zafi, ya yi wa mutanen Makka zafi. Saboda haka sai akwai wani shaidani a garin Makka. Duk wanda ke Makka ya san shi da shaidanci, ana kiransa Umairu bin Wahbin al-Jumahi. Taƙadari ne, kangararre ne na iyaka. Duk inda aka gan shi to an tabbata sharri ya zo. Duk wanda ya ga Umairu bin Wahbin to da ka gan shi ka bar gurin, don bala'i ya zo gurin. To sai ya zauna da shi da Safwan bin Umayya. Safwan bin Umayya an kashe babansa, shine Umayya, babban mutum ne a garin Makka, shine wanda ke azabtar da Bilal. Allah ya kara masa yarda. Ba da musabi ahli Badrin min Quraishin min al-hijr bi yasir. An gama yaƙin Badar, an kashe manyan gari. Daga cikinsu akwai mahaifin Safwan, shine Umayya, Umayya bin Khalaf. Don haka waɗannan mutane biyu suka zauna. Safwan bin Umayya mai kuɗi ne, shi kuma wannan takadarin Umairu bin Wahbin shaidani, shi kuma matalauci ne, bai da kuɗi. To sun zauna a kusa da Ka'aba sai suna tattaunawa. Wa kana mimman yu'dhi Rasulullah wa ashabahu, yana daga cikin waɗanda suke cutar da Annabi da sahabbai, shi wannan shaidanin. Wa kana Ibn Wahb min Umayr fi asara min ashabi Badrin. To shi ma wannan takadarin akwai ɗansa da an kama fursuna a yaƙin Badar. Saboda haka ɗansa yana Madina, yana wajen musulmai. Shi kuma Safwan babansa an kashe a yaƙin Badar. Faƙala Umairu bin Wahabin, sadakta wallahi, laula dainun alayya laisa indi qada'uhu wa iyali aksha alaihim ad-dai'a ba'di la rakibtu ila Muhammadin hatta aqtulahu. Suna zaune sai ya ce ma Safwan, ya ce masa, wallahi in ba dan talaucin da ke tare da ni ba, in ba dan basussuka da ake bina da yawa ba, da na tafi Madina na kashe Muhammad. Shi wannan shaidani ya faɗa, fa inna li fihim illatan, yani ibni indahum asiran fi aidihim. Ɗana na ciki na bayan yaƙin Badar gashi nan yana hannunsa a matsayin fursuna. To nan dama Safwan ya rasa yadda zai yi ya ga cewar ya ɗauki fansa tunda an kashe ubansa. To da jin wannan kalma sai Safwan bin Umayya ya ce, alayya dainuka, in dai maganan basussuka da ake bi ne, ai ba komi, zan biya maka basussuka duka, ana aqadihi anka wa iyaluka ma iyali, kuma kar ka damu ma da matarka da yaranka, zan ɗauke su in haɗa da nawa. Ma baƙu la nasa'uhum bi ajzin anhu, duk tsawon rayuwa ba za mu gaza ba ta wajen taimaka ma iyalanka, in dai don wannan ne. Saboda haka in za ka ka kashe Muhammadu ba laifi, kaga shi dama abin da yake so kenan. Ka yadda ka ɗauke ba su suka na ce ai an gama, duk zan biya su. Abin da ya kamata kawai ka tafi Madina, je ka gama wannan aiki. To sai kuwa ya kamo hanya ya taho Madina, shi wannan shaidani. To da yake shaidani ne, an riga an san shi, idan ya shigo gari kowa zai sani. Yana shigowa Madina labari ya iso. Sai na Umar ya ji labari, wuf, ya taho ya same shi. Sai na Umar ya taho ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, haza Umairu bin Wahabin, ga shaidanin Makka ya zo garin nan, ga shi nan a ƙofar masallaci ya ce yana son ya ganka, ga shi nan a ƙofar masallaci, kad ja'a mutawashshihan bi sayfi, kuma na ga ya taho da takobinsa a wuya. Sai manzon Allah ya ce, fa adkhilhu, babu komai, bashi ya shigo. To dama sai na Umar yana so a ce a kore shi ko a kashe shi, da sai na Umar ya filla kansa. Manzon Allah ya ce ya shigo. To wannan abu bai yi masa na Umar daɗi ba. Saboda haka sai na Umar da ya fito, hatta akhadha bihi malati sayfihi fi unuqihi falabbahu biha. Igiyar da ya rataye takobin, sai na Umar ya nannaɗe ya haɗa da wuyansa.
Ya riƙe, ya ce to mu shiga. Kuma kafin ma su shigan, sai da sai na Umar ya kira wasu mutanen Madina, saboda mutanen Madina shi yasa ka ji ana kiransu al'ansar, sun fi zafi akan mutanen Makka, saboda alkawari suka yi za su ba da kariya ga manzon Allah kafin annabi ya hijira zuwa Madina. Don haka ina ana neman 'yan kundumbala, dama mutanen Madina ake nema, tun da dama akwai alkawari wurinsu. Sai na Umar ya zo ya same su, ya kira wasu ƙarfafa, ya ce udkhulu ala rasulillah, abin da nake so da ku, ku shiga ku zauna a gefen annabi. Fa ajlisu indahu, ya ce fajlisu indahu. Abinda yasa ni ce ku zauna gefen annabi, ba ku san wannan karen ba, ya kira shi kare. Wahdaru hazal kalba alai, wannan karen ni na san hadarinsa, don haka fa innahu ghairu ma'mun, ba mutumin da za a amince da shi ba ne. Mun san ɗansa yana nan a hannun musulmai bayan an gama yaƙin Badar. Summa dakhala ala rasulillah, to sannan sai ya shigo da Umair yana makure da shi, ya shigo da shi wajen manzon Allah. Wa Umaru akhidun bi himalati sayfi, sai na Umar yana riƙe da takobin ma, yana riƙe da abin nan kanta, ya riƙe kan takobin, gashi ya makure shi. Suna shigowa sai manzon Allah ya ce arsilhu ya Umar, ya Umar ka sake shi mana, ana riƙe da mutum haka kuma. Sai na Umar ya sake shi dai, yana nai kusa, tunda annabi ya ce a sake. To kuma annabi bai tsaya haka ba, sai ce udunu Umair, Umar ka matso mana, in ji manzon Allah. Idan Allah ya zama gatanka, duk wanda ya ƙi ka ya taɓe. Saboda haka sai ya matso. Lokacin da ya matso kusa da manzon Allah sai ya ce an imu sabahan, wato ku ni'imci safiya. Wannan ma tana cikin gaisuwar jahiliya. An imu sabahan, wato wannan safiya ta zama mai ni'ima a gurinku. Shine sai ya ce wa kanat tahiyyata ahlil jahiliyyati bainahum, wannan gaisuwa ce ta mutanen jahiliya. To da yawan nan gaisuwar sai manzon Allah ya ce qad akramana Allahu bi tahiyyatin khairin min tahiyyatika ya Umayr. Allah ya daraja mu, ya ba mu wata kyautar gaisuwa, gaisuwar da tafi naka alkhairi ya kai Umair. Sai manzon Allah ya ce assalamu tahiyyatu ahlil jannati. Allah ya canza mana, ya ba mu assalam, ita ce gaisuwar 'yan aljanna. To wannan kalmar da annabi ya faɗa kaga yana gwada cewa ba daidai ba ne ka yi wata gaisuwa kafin sallama, ba daidai ba ne ka yi wata gaisuwa na al'ada kafin sallama. To sai annabi ya ce ma ja'a bika, me ya kawo ka garin nan? Kala sai ya ce ji'tu li hadha al-asir alladhi fi aydikum fa ahsabuhu. Ɗana yana hannunku bayan an gama yaƙin Badar, abin da ya kawo ni kenan, ina fatan a bani shi. To sai manzon Allah ya ce fa ma balu sayfi unikika, idan ɗanka ne ya kawo ka garin nan, ya aka yi kuma karate takobi? Kala sai ya ce qabaha Allahu min suyufin, kai wannan takobin banza, fa hal agnat anna shay, akwai abin da ya mana ne, ba da takobin muka yi fada da ku kuka ci nasara akan mu ba. Yana nuna takobin banza, me zai mun? Sai manzon Allah ya ce masa usduquni malladhi ji'ita lahu, ka faɗa min gaskiya me ya kawo ka garin nan. Ya ce ma ji'tu illa li haza ya rasulullah, ni ba abin da ya kawo ni sai wannan maganan ɗana ne, na zo kawai a daidaita in tafi da abina. Sai manzo Allah ya ce a'a, ba gaskiya ba ne. Bal qa'atta anta wa Safwan bin Umayya fil Hijr, da kai da Safwan bin Umayya kun zauna a daidai alhijir a kusa da Ka'aba, fa tazakartuma, kuna hira kuka tattauna ashabul qalib, manyan Makka waɗanda aka kashe, waɗanda aka zuba a rijiya a Badar min Quraishin. Fakulta sai ka ce ma Safwan, laula dainun alayya, in ba dan bashin da ake bina ba, Wa iyali, in ba dan iyalaina ba, la kharajtu hatta aqtula Muhammadan, da na fita sai na tafi Madina na kashe Muhammadu. Fatahammala Safwanu laka bidainika, sai Safwanu bin Umayya ya ce na ɗauke nauyin basussukanka, wa iyalika, iyalanka ma na ɗauke nauyinsu, ala an taktulani, akan ka zo nan ka kashe ni. Sai manzon Allah ya ce wallahu ha'ilun bainaka wa baina zalika, kuma Allah zai shiga tsakaninka da hakan, ba za ka iya ba. Sai Umaru ya ce ashhadu annaka rasulullah, ce na shaida kai manzon Allah ne. Kaga shaidani ya zama kuma mutumin ƙwarai. Yace kad kunna ya rasulullah nukazzibuka, babu shakka mun daɗe muna ƙaryata ka, bima kunta ta'tina bihi min khabari sama, ka zo da labari daga sama mu ce ƙarya ne, wa ma yanzulu alayka min alwahyi, duk wannan tsawon lokaci da ɓatanci da sharri da muka yi maka ban taɓa tabbatar da gaskiyarka ba sai yanzu. Yace dalili kuwa haza amrun lam yahdurhu illa ana wa Safwan, babu wanda yake gurin da muka yi maganan nan, mu biyu ne kacal, daga Safwanu sai ni. Fa wallahi na rantse da Allah, inni la'alamu man anba'aka bihi, na san waye baka labari, babu wanda ya baka labari illa Allah, face Allah. Shine sai ya ce to alhamdulillah, Allah na gode ma, allazi hadani lil islam, Allah ya nufi zan yi tafiya musamman in taho garin nan, ashe na musulunta ne, tafiya ta ashe ta musulunta ne, wa saƙani hadal masaka, ga wahalar da na sha a tafiyar, ka ga ikon Allah, ya yi tafiya da mummunan nufi, amma ƙarshen tafiyan Allah ya canza ya mai da ita hijira ga Allah, da yake Allah ya nufe shi da shari'a. Summa shahida shahadat alhaq, sannan sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Yana gama dama Sayyidina Umar yana gefe, shi Sayyidina Umar yana jira a ba da dama ya buge shi. Sayyidina Umar ya ce faqihu akhakum, ku karantar da dan uwanku, kaga kenan ya zama sahabi. Faqihu akhakum fi dinihi wa aqrihu alquran wa atliqu lahu asirahu. Manzo Allah ya ce ku koya masa alqur'ani, ku karantar da shi da ake sallah, yaron nashi ma ku sake shi. To sai ya dawo ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, inni kuntu jahidan ala itfa'i nurillah, na dage na daɗe ina ƙoƙarin batar da hasken Allah, shadidal aza liman kana ala dinillah, ina tsananin cutar da duk wanda ya musulunta. Wa inni uhibbu an ta'zana li, abinda nake so da kai, idan ka banni wannan tunanin zai ta damuna, kamin izini in koma Makka, kama kuntu udhi ashabaka fi dinihim, yanda da nake cutar da mutanen da suka musulunta, to haka zan yi ƙoƙari kuma in taimaka wa mutane su musulunta. To amma sai da yi ma annabi alkawari, don manzon Allah ya san shedancin kuma zai dawo ta wannan gefen. Ta duk wanda bai musulunta ba ya shiga uku a Makka. Shine sai ya ce ma annabi wala uzihim, na maka alkawari ba zan cutar da kowa ba, kama kuntu uzi ashabaka, yanda da nake cutar da sahabbai. Sai manzon Allah ya ce to in za a zauna lafiya babu laifi. Wa azina lahu rasulullah falahika bi Makka. Saboda haka manzon Allah ya masa izini sai ya koma Makka. Shi ko Safwan, tun da Umairu ya bar garin Makka, in ya ga ayari sun taho sai ya kasa kunne, yana so zai ji Muhammadu dai kan ai kwana ya ƙare, saboda ya tura masharranci. Duk sa'ilin da ya ga wasu ayari to sai ya yi wannan, yana cewa abshiru bi waqatin nusikum waqata Badr. Bayan sun yi wannan, Umairu ya kamo hanya ya taho Madina, sai shi Safwan ya samu manyan garin Makka, ya ce musu albishirinku, ga abin da zai kwantar da hankalinku bayan ta'adin da aka yi muku a yaƙin Badar, ai Muhammadu kwanansa ya ƙare. To shiru shiru, yau ne za a ji labarin Muhammadu ya mutu, babu labari. Tun yana kasa kunne sai ya zamanto yana fita bayan gari ma ya ɗaga ido ko zai hangi matafiya. Da waɗannan sun zo sai ya ce ina labarin Madina, ce kai musulunci sai ƙara faɗi yake.
Musulunci sai ƙara faɗi, sai ya dawo, abin duk ya dame shi. Ana nan sai ga Umar ya taho, ya dawo Madina. Umar ya dawo Madina kuma a matsayin musulmi. Kafin ma su haɗu labari ya bi gari, Umairu ya musulunta. Fa halafa Allah yukallimahu abadan, saboda ka yi rantse ba zai sake magana da shi ba har abada. Wala yanfa'uhu bi naf'in abadan, kuma da yake matalauci ne, shi kuma mai kuɗi ne, ban sake baka ko kwabo. Wato ba zai sake taimakon shi ba. To kuma Umair da ya koma Maka ɗin, haka ya dinga yada addinin musulunci. Fa aslama ala yadayhi nasun kasirun. Malaman tarihi suka ce mutanen da suka musulunta a hannunsa suna da ɗimbin yawa ta dalilin Umair. Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin yana al-Mu'jamul Kabir mursalan wa isnaduhu jayyidun. Sai mu je gaba, babi na marhaban.